Bottled water mineral.
A irin wannan lokaci na bukukuwan sallah, matasa 'yan arewacin Najeriya da kan zo cirani nan kudancin Najeriya kan samu kansu na buƙatuwa domin su koma gida. Sai dai matsala na tattalin arzikin ƙasa da hawa farashin man fetur kan sanya su hawa manyan motoci na ɗaukan kaya zuwa garuruwansu a arewacin Najeriya, wanda hakan ke jefa rayuwarsu cikin hatsari. Yayin da wasu ke ganin cewa rashin kuɗi ne ke tilasta matasan hawa manyan motoci, wasu na ganin matasan na yi wa kansu rowa ne.
Rowa ne kawai wani, amma wani kuɗin ne babu. Yanzu lokacin sallah ya zo bana, kasan harka yadda mai yayi tsada kuma masu hawan tirela suka yi yawa. Ana ɗaura kaya a kai ya yi tudu, kuma jama'a suna hawa a saman tirelan nan, kuma ko gurin kamawa babu. Duk lokacin da wani ko gyangyaɗi ya kama ya faɗuwa zai yi. Za ga kawai mutum a jefe a bakin titi. Kuma yan uwansa gida za a ce wane ya hau mota, ba waya ba komai, ya faɗi a mota ya mutu.
Ɗaya daga cikin matasan da kan samu kansu cikin wannan yanayi na hawa manyan motoci ya bayyana dalilansu.
Gaskiya saboda wallahi abin da ya sa nauyi ya yawa a gidajenmu, ba mu da kuɗaɗen da za mu hawa mu ƙananan motoci, kuma in mun zo wurin neman kuma akwai wahalar samun kuɗi.
Mahukunta a Najeriya na ƙoƙarin ganin an hana safarar mutane a cikin manyan motoci na ɗaukan kaya. Hakan ya hana direbobin manyan motoci ɗaukan mutane tare da kaya, wanda hakan ke janyo hatsari da salwantar rayuka.